Hayaƙi na lalata sihiri, hayaƙi na ɓata sihiri, hayaƙi na ibɗalus sihiri wanda yake mai ƙarfi. Mun yi maganar hayaƙi kwanan nan sosai da sosai, to shiyasa ya ga na dace in fito da wannan hayaƙin. Saboda ko da yaushe mukan faɗi muhimmancin hayaƙi ga rayuwar mu ta yau, da irin tasirin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sanya a ciki na wajen lalata sihiri da karya mugun baki ga wanda ya ke isti'imalin hayaƙi. Kuma ko da yaushe ina faɗa, abinda zaka kula da shi a hayaƙi shine kayi shi sanda jikinka yake da danshi, sannan kuma kayi ƙoƙari hayaƙi kar ka dinga fashi, yau kayi gobe ka ƙi, yau kayi gobe ka ƙi. A'a, ka dinga yin sa kullum, ka ɗau kwanaki masu yawan da alal aƙalli ace wata guda. To a shine ake ganin tasirin hayaƙi, shine kake ganin amfanin hayaƙi, da kanka zaka gane irin wato results da ka samu bayan kammalawa, har ka iya ɗorarwa. Lokacin da ina hayaƙin nan na ga alama kaza, na ga alama kaza, na daina jin kaza, na daina jin kaza. To wannan yana daga cikin hayaƙi masu ƙarfi wajen karya sihiri. Kuma shi wannan hayaƙin har raddi ma yake yi, yana yin raddi ƙwarai da gaske. Ma'ana dai, idan maƙiyi ya takura maka kana yin wannan hayaƙin, to zai ɗanɗana a jikinsa insha Allah. Muna samun ɗaukewar na'ura, ai mana afuwa, amma dai na san ana ji insha Allah Tabaraka wa Ta'ala. To alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka ƴan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da kasancewa da ku a shirye-shiryenmu na fa'idodin Annahjul Hamid. Yadda wannan hayaƙi yake, abinda ake karantawa, ana samo lubban zakar da farko, shi kaɗai kawai zaka samu lubban zakar shi kaɗai. Idan ka samo lubban zakar shi kaɗai, to sai ka zo sai ka karanta wa lubban zakar ɗin nan suratul fil, wato alam tara kaifa. Zaka karanta masa ita ƙafa 21 a ciki, ƙafa 21 tun daga farko har ƙarshe. Amma 21 ɗin nan alam tara kaifa, duk inda ka zo tarmihim bi hijaratin min sijil, tarmihim bi hijaratin min sijil, duk sanda ka zo nan to zaka maimaita su 21. Alam tara kaifa su 21, amma duk sanda ka zo ayar tarmihim bi hijaratin min sijil zaka maimaita ta su 21. To haka kuma duk sanda ka zo faja'alahum ka asfin makul, shi ma zaka maimaita su 21. An fahimta? To sai ka tofa, bayan ka gama sai ka tuttofa wannan abin da ka karanta a wannan lubban zakar ɗin. To in ka yi shi kullum sai ka dinga turara jikinka, kullum sai ka dinga turara jikinka. Alal aƙalli kai sati 3 zuwa wata guda kana wannan. To daga nan zaka ji me ya faru da kai, zaka ga irin tasiri da sauyi da zaka samu a cikin rayuwa insha Allah. Ai mana afuwa saboda yadda lantarki yake ɗaukewa, sakamakon kamar batiran fitilun namu ne suka ɗanyi low kenan. Allah ta'ala ya datar da mu. Ma'assalam.